الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wallazina yabituna li rabbihim, su ne waɗanda suke kwana ga Ubangijinsu sujjadan, suna masu sujada, wa kiyaman kuma suna tsayuwa, kenan yusalluna bil laili, suna yin sallah da dare. Wallazina su ne waɗanda yaquluna suke cewa, rabbana sirif anna azaba jahannama, Ubangiji ka juyar, wato ka juyar da azaban nan ta jahannama ta bar mu. Inna azabaha, lalle azabar ta kana garama, ta kasance abu ce wadda take mai lazumta.
إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا.
Na'am.
وكان بين ذلك قواما.
Wato innaha sa'at mustaqarran wa muqama, wato ita wannan azaba ta jahannama idan mutum ya shige ta, to lalle fa wata matabbata ita ce makoma ta munana, wa muqaman da wurin zama. Wallazina su ne waɗanda iza an faku, wa'incan kenan wanda suke roƙon Allah ya juyar da wannan azaba ta bar su, to su ne wanda idan suka ciyar lam yusrifu, ba sa ɓanna, walam yuqtiru, kuma ba sa ƙwaro. Kenan wato wakana ciyarwar tasu ta kasance baina zalika, tsakankanin ɓanna ne da ƙwauro, kenan ƙawaman tsaka-tsakiya ne suke yi, bisu ɓanna kuma bisu yin ƙwauro.
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما.
Allah subhanahu wa ta'ala ce, wallazina su ne waɗanda la yad'una ma'allahi ilahan akara, ba sa bautawa tare da Allah wani abin bauta na daban. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah, kuma ba sa kashe rai wadda Allah ya wato ya haramta a kashe ta illa bil haqqi, da gaskiya. Wala yazununa, ba sa zina. Wa man yaf'al zalika, wanda ya aikata waɗannan abubuwa na saƙo da aka faɗi, yalka asama, zai haɗu da wata ukuba.
يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا.
Kuma za a lullumka a gare shi azaba ranar alkiyama, wa yakalud, ya dawwama, fihi, a cikin wannan azaban, muhanan, a wulaƙance. Wato ana nihin Wahashi, shi Wahashi arada ya nufin wato an yadkhula fil islam, ya shiga cikin musulunci. Qala lir rasuli sallallahu alaihi wasallam, sai ya faɗa ga ma'aikin Allah wanda tsira da aminci Allah suke tabbata a gare shi, ya ce yamna'uni min al-islam ayatan fi kitabillah, ya ce abin da ya hana ni in shiga musulunci wata aya ce wadda take cikin Alkur'ani, ita ce wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akara. Su ya ce wannan aya wadda aka ce Waɗanda ba sa bautawa tare da Allah wani abin bauta daban. To ya ce wa ana abattu jibuti wa ɗaguti, ni na bautawa gumki, na bautawa shaitan. Kuma hallau kun ce wala yaqtuluna nafsa allati harrama Allah, kuma ba sa kashe rai wadda Allah ya haramta. Tace he ce wa ana allazi qataltu Hamzata, ya ce ni ne na kashe Hamza. Kuma wala yazununa, kun ce waɗanda ba sa zina. Wa qala innahu fa'ala hadha kasiran, ya ce ni kuma na aikata zina sau da yawa. Sannan sai aka sake sauko ayar illa man taba wa amana wa amila salihan, ko sai aka sauko da ita wannan aya wadda take cewa sai dai wanda ya tuba ya yi imani kuma ya aiki na ƙwarai, to fa ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanatan, waɗannan Allah yana masanya ayyukansu waɗanda suke a
إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.
To he aka sauko, he aka ce to ai Allah ya ce illa man taba, he dai wanda ya tuba wa amana yayi imani wa amila salihan, kenan yayi aiki amalan salihan, aiki wanda yake na ƙwarai. Wa ulaika, waɗannan, yubaddilullahu sayyi'atihim, Allah yana sai masanya aikin su mummuna wanda aka ambata hasanatin, ya zama mai kyau a ranar alkiyama. Wa kana Allahu gafuran rahima, Allah ya kasance mai yawan gafara kuma mai jin kai. Kenan inna man taba taba Allahu alaihi, duk wanda ya tuba Allah zai karɓi tuban shi. Wa amana amila salihan, ya aiki kuma aiki na ƙwarai, to inna Allah, lalle Allah ya baddilu sayyi'ati abdihi, yana masanya ayyukan bawan shi mummuna na zunubi, idza taba, idan ya tuba, yubaddilaha hasanatin, he maida ta ayyuka mai kyau. Qala rasulu sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah wanda tsira da amincin Allah suke tabbata a gare shi ya ce, innal abda salihu, bawa na ƙwarai, uta bihi yawmal qiyamati, za a zo da shi ranar alkiyama. Fa yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce uzkuru lahu sagairahu, ku ambata a gare shi zunuban shi kanana. Fa yuqalu lahu sagairahu, he a faɗi zunuban shi kanana, a ce mishi fa'alta kaza, fa'alta kaza, ka aikata kaza, ka aikata kaza. Ya kula na'am, he ce na'am. Shikenan in aka faɗa haka gabaki ɗayan waɗannan ayyukan nashi na zunubai ƙanana, ya kula Allah, he Allah ya ce baddalu lahu kullu sayyi'atan bi hasanatin, kuma sanya mishi duk wani aikin shi mai muni, ko sauya su su zama kyawawan ayyuka. Fa ya kula, he ce ya rabbi, ya Ubangiji, li sayyi'atin ukura, wato ina da wani aikin, wani zunubin nau daban, ma zakarta ha, baka ambace ta ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi dariya da yana ba da labarin ha haƙuran shi suka bayyana. Shikenan fa yaqulu Allah Tabaraka wa ta'ala, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce izan baddalu sayyi'atihi hasanatin, kenan kuma sanya dukkan ayyukan shi munana su zama kyakkyawa. Haza huwal karam, wannan karamci ne ga Allah yawa ba. Falamma nazalat hadhihi al-aya, lokacin da wannan aya ta sauka, qala Wahashi, he Wahashi ce innal ayata, ita wannan aya fiha sharɗin, hallo akwai wani sharadi a cikin ta. Sharadin shine an ce illa man taba wa amana wa amila amalan saliha, sai dai wanda ya tuba yayi imani kuma yayi aiki na ƙwarai. Lam yaqdir alayya haza, kenan wannan abun ya ce ni ban da ikon yin shi. Wa nazala, he aka saukar da inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Ayar da take cewa Allah bai gafarta wanda ya shirka da shi, amma yana gafarta wani zunubi wanda ba shirka ba ga wanda ya so. Qala, he ce liman yasha, kenan walam adri hal yasha'uni amla, he Wahashe ce ai Allah ya ce ga wanda ya so. To ban sani ba ni Allah ya so ni da musulunta wannan kokwa, ko kuma ya so ni da shirya wannan kokwa, a'a. Fa nazalat, he aka saukar da ayar da take cewa qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a.
Sai aka sauko ayar da take cewa, wato waɗanda ka ce ya ku bayina waɗanda suka yi ɓanna a bisa kawunansu, kada ku ɗebe ke wannan ƙamna daga rahama Allah. Inna Allah, lalle Allah ya gafiru zunuba jami'a, yana gafarta zunubi gaba ɗaya. Shikenan fa aslama, he wa hashi ya musulunta.
ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa man taba, wanda ya tuba, wa amila salihan, ya yi aiki wanda yake na ƙwarai, to fa innahu, shi Allah ya tubu, fa innahu ya tubu ila Allah mataba. To shi ai wannan ya tuba zuwa ga Allah mataban kenan komawa, ya koma zuwa ga Allah. Su wane ne waɗannan mutanen na ƙwarai? Allah ya ce wallazina, su ne waɗanda la yashhaduna zura, ba sa yin shaida ta ƙarya. Kuma wa iza marru bil lagwi, lokacin da suka shuɗe a wurin da ake zance wanda yake mara kyau, to marru kirama, he su shuɗe suna masu bijirewa wannan zance, kenan ba sa shiga cikin zance wanda yake mummuna da zance wanda yake ba mai kyau ba.
والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين
Allah subhanahu wa ta'ala ce wallazina, waɗanda iza zukiru, lokacin da aka musu wa'azi, bi ayati rabbihim, da ayar ubangijinsu shine alqur'ani, lam yakiru alaiha, ba sa dukawa ga wannan aya, kenan ba sa sadde kansu ga wannan wa'azi da aka musu. To waɗannan wasumman sun kurumce, wa umyana, kuma sun makabce. Saboda mi? Wato ba sa jin abin da aka gaya musu kuma ba sa gani shi. Su kuma wallazina, waɗanda ya kuluna, suke cewa rabbana, Ubangijinmu, hablana, ka mana kyauta, min azwajina, daga matayenmu, wa zurriyatina, da kuma zuriyarmu, qurrata a'yun, sanyin idanmu, bi anna rahum, mu gansu, mudi'ina Allah, suna bin Allah. Waje anna, Allah ka sanya mu, lil muttaqina, mu zama wato imama, shugabanni, lil muttaqina, ga masu tsoron Allah, mu zama shugabanni kenan a cikin aikin alkhairi. Ɗalabin riyasata fi dini, neman shugabanci a cikin addini, in kana ga kai ne ka cancanta da shi, la ba'asa bihi, babu laifi da wannan. Amma wa ɗalabin riyasata, neman shugabanci, fi duniya, na duniya, wannan mazmumin abin zargi ne.
أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسن مستقرا ومقاما.
Ula'ika, waɗannan mutanen waɗanda suka yi wannan roƙo ga Allah kuma suka yi biyayya ga Allah, to su ne yujzaunal gurbata, wanda ake saka musu da wata daraja wadda take maɗaukakiya, bima sabaru, da haƙurin da suka yi, alallahi, akan bin Allah. Wa yulqauna fiha, kuma suna haɗuwa a cikin wannan darajar maɗaukakiya, tahiyatan, gaisuwa, wa salaman, da aminci. Khalidina fiha, suna masu dawwama a cikinta. Kaga kwa hasuna mustaqarra, wato wata matabbata kenan, makoma ta yi kyawu, wa muƙaman, da wurin zama, tunda wurin zaman nasu ya zama aljannan ne, kaga ai kenan wurin zama ya yi kyau.
قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
Ka gaya musu cewa Ma ya abu bikum rabbi, Ubangiji na fa wato baya yawaitawa da ku, wai misali a ce wai ko kuma shiga ku musulunci da kuma wani ƙarhin ku, wannan ba Allah baya neman wani ƙarin wani yawa da shi. Kenan Allah bai kula ba da wannan. Laula du'a'ukum, in banda kiranku, kenan laula Allah na laha ya du'ukum ila ibadatihi, in banda Allah yana kiran ku zuwa ga ibadar shi, kenan wannan kira da Allah ya ce ku bauta mai shi kadai, laisa lahu hajatun, Allah ba ya da wata buƙata fi kalkikum cikin halittarku. Kenan ma khalaqtul jinna wal insa, ban halicci mutum da aljan ba in ji Allah, illa liya'budun, sai dan su bauta mini. Kenan faqad kazzabtum, haƙiƙa kun ƙaryata ma'aiki kuma kun ƙaryata alƙur'ani. Don haka fasaufa, wannan ƙin da kuka yi da sannu ya kuni da zama zai kasance abin da yake lazimi a gare ku a lahira bayan abin da ya sauka gare ku a nan duniya. Sai aka kashe daga cikinsu ranar yaƙin Badar mutum 70 aka kashe, kuma a ranar alkiyama za su haɗu da azaba wadda take dawwamammiya. Kenan zakara an ambata fi akira hazihi surati, a ƙarshen wannan sura, sifati ibadallahi, siffofin Allah, wal khalqi da halittu, kulluhum, halittu dukkansu, ibadallahi, bayan Allah ne. Walakin ya'ani, amma abin da ake nihi, ibadihil maradiyina, wato bayan shi waɗanda suke ababen yarda inda hu a wurin shi. Kenan allazina yamshuna ala ardi, su ne waɗanda suke tafiya a ƙasa haunan a nutse. Wa iza ka ɗaba humul jahiluna, idan jahilai suka musu magana, ƙalu salaman, he su ce aminci. Li salamati sudurihim, saboda kuɓutar ƙirajensu, la ta'addaruna li ahadin, ba sa bijirarwa ga wani ɗaya. Yamshuna alal ardi, suna tafiya a ƙasa haunan a nutse. Ƙala ya ce, iza na za aka insanin, lokacin da wani mutum ya maka jayayya, wa ƙala laka kalimatan qabihatan fala tujibuhu, sai ya gaya maka kalma wadda take mummuna, to kada ka maida mai amsa da wannan kalmar mummuna. Saboda ni fa inna kalimatal ula, ita wannan kalmar ta farko, unsa, mace ce, ita qabihatan kaga mace ce. Kenan wa jawabuha liqahuha, ba da amsarta mata barbara ne. Farubba ma tawallada naslan kasiran, kenan za ta aihi ‘ya'ya da yawa mazmuman ababen zargi, fi sa'atin wahidatin, a cikin sa'a ɗaya. Wa idza lam tujib, in kuma baka amsa mishi ba da ya gaya maka mummunan magana, baka gaya mai ba, batarat nasalaha, kenan aihuwarta ta yanke, ba ta aihuwa. Bale haza, saboda haka asumtu, kawaici, aslama, shine mafi kuɓuta. Wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akara, su ne wanda ba sa kira, kenan ba sa bautawa tare da Allah wani abun bauta daban. Kuma wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi, bisa kashe rai wadda Allah ya haramta he da gaskiya. Illa man taba, sai dai wanda ya tuba. At-taubatu, ita wato tuba, tajibu, tana wajabtar da ma qablaha, abin da yake gabaninta. Kenan wat taubatu maqbulatan qat'an, tuba wadda take abar karɓa a yanke. Wallahu tabaraka wa ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala ya baddilu sayyi'atil abdi, yana masanya ayyukan bawa na zunubi munana, iza taba, idan ya tuba, hasanatin, he su zama kyawawa na lada. Man ya ƙadiru an yi baddila sayyi'ati hasanatin, kenan wanda yake da ikon ya sauya abubuwa munana su zama kyawawa, kenan ya ƙadiru an yi da afa hasanati ila ma la gayata lahu. Yana da iko ya lullumka kyawawan abubuwa ya zuwa yadda babu gaya ga wannan abubuwa, yadda ba adadi kenan. Wallazina idza anfaqu lam yusrifu, sai da ya ce kuma waɗanda idan za su ciyar ba sa ɓanna wajen ciyarwa, bisa almubazziranci, wa lam yaqtiru, kuma bisu qabru, su matse abin.
To al-infaqu, ciyarwa, fi sabilillahi, cikin ɗaukaka kalma Allah, yajibul adla fihi, lalle wato daidaitawa a cikin shi ta wajaba, shine alwasd kenan, daidaitawa. Saboda Allah ya ce wala tubazzir tabzira, kada ku yi almubazziranci almubazziranci. Kuma har Allah ya ce wala taj'al yadaka maglulatan ila unikika, kada ka sanya hannunka abin ɗarmewa ya zuwa wuyanka ka matse ka ki ba da. Ƙalu, he suka ce al-israfu, ɓanna, fil infaqi, cikin ciyarwa, an tuɗa, ka ba da kullama indaka, dukkan abin da yake wurinka, au jilli ma indaka, ko kuma mafi yawan abin da yake wurinka. Bal bari ma al-israfu, ita ɓanna, a an tumfika fi gairin lahi, ka ciyar a cikin hanyar da ba ta Allah ba, faƙad kawai shine ɓanna. Allah ma, amma man anfaqa, amma wanda ya ciyar liwajhillahi, dan neman yarda Allah, walau kana jami'a malihi, ko da ga baki ɗayan dukiyar shi ba da, fa haza na mahmudin, abin yabo. Faqad anfaqa Abubakar jami'a malihi, sayyidina Abubakar ya ciyar da dukiyar shi gaba ɗaya. Walau kana israfan, da a ce ciyar da dukiya a cikin aikin hanya, a cikin aiki na Allah, banna ce, to lanahahun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, da annabi wanda tsira da aminci Allah suke tabbata a gare shi da ya hana Abubakar. Walakin sai dai lama kana, lokacin da ya kasance fi zatin lahi, a cikin zatin Allah ne, to fa haza laysa bi israfin, wannan ba banna bace. Wa ma anfaqa shay'an qalilan, wanda ya ciyar da wani abu ɗan kaɗan, fi gairin lahi, ga wani Allah kenan, a hanyar da ba ta Allah ba, to fa haza israfu, wannan ɓanna ce. Ko abu ɗan kaɗan ne inda ka ciyar akan hanyar da ba ta Allah ba, to ɓanna ce. Wa haza wadihun, wannan kuma abin bayanin shi a bayyane yake. Al-insanu, mutum, ya sulufu ahadan, yana ba wani ɗaya wato ramce, laisa inda hu shay'un, wanda a wurin ya baya da komai. Ahaduna, ɗayan mu, law arada, da ya nufin an yi da ahadan, ya ba wani mutum ɗaya ramce, laisa inda hu shay'un, kuma mutumin bai da komi, malam kulu lahu, me za mu gaya mutumin? Eh malam, mutum da ya zo ce to wane ya ce in baya ramcen jika 500, ya zo tambaye ka, kai kuma sai ka ga wannan mutumin ko jika 5 bai shi, kuma bai shi da hanyar jika 5, ya za ka ce mai? Eh, ce mai za ka yi kakka ba shi, bai shi da hanyar da zai biya ka. Ko? To shi ne cewa kenan abin da za ka ce mai la tafa'alu la ya ƙadika laisa inda hushe, kada ka ba shi wannan bashin, baya biya ka ba, bai shi da komi ba. Kenan wa gairin lahi, wani Allah, in kana maujudan, ko da ya kasance samamme, to fa laisa inda hushe, wani Allah baya da komi. Kenan man a ɗali gairin lahi, duk wanda ya ba da dan wani Allah, kenan ba dan Allah ba, to faqad asrafa, yayi ɓanna. Wa man a lillahi, wanda kuma ya ba da dan Allah, walau a ɗa, ko da ya ba da kullama inda dukkan abin da yake wurin shi, to faqad salima min al-israfi, ya kuɓuta daga banna. Al-infaqu, ita ciyarwa, la ajizu ahadan, baya ƙasar da wani ɗaya. Al'amalu, ayyuka, bin niyyati, da niyya ne suke tabbata, kowa ana bashi wato sakamakon niyyar da take zuciya shi. Wa awwaluhu, na farkon shi, an tasna'a baitan taskuni fihi, shine ka aikata wani gida, ka gina gida kana zaune a ciki, aw tasna'a libasan talbisuhu, ko kuma kai tufafi kana sanya wannan tufafi. Misali, luqmatan tanawalaha anta bi nafsika, loma wadda wato kake cin ta kai da kanka, haza in faku fi sabilillah, wannan ciyarwa ne cikin ɗaukaka kalma Allah, bin niyyati, da niyya. Kenan kullu ma tunfiqu, dukkan abin da ka ciyar, fa huwa fi sabilillah, to wannan wanda ka ciyar dan Allah, to hatta luqmata, hatta wannan loma, taj'alha, da ka sanya ta, fi fayyi imra'atika, a bakin matarka, hatta abin da ka ciyar da matarka, to wannan shi ma lada Allah yake rubuta maka. Na'am.
سورة الشعراء مكية 226 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين تلك آيات الكتاب المبين. لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tasimim. Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Allah shine mafi sani da abin da yake nufi da wannan haruffa. Al-huruful munqati'a fi awa'il sura. Haruffa ne wanda suke yankakku a farkon sura kenan. Min asrarin lati, yana daga asrar wadda asdaqu ma yuqalu fi tafsiriha, mafi gaskiya abin da ake faɗa a cikin tafsirinta shine Allahu a'lamu bi miradihi bi zalika. Kace Allah shine mafi sani wato da abin da yake nufi da wannan. Awwalu ta'awilatin, an mata fassarori, wa tukallimu bi isharatin, kuma an yi magana da wani nuni biyadin da hannu. Anna kulla zalika, cewa dukkan wannan ahsanu mafi kyawu fihi a cikin shi, an yi ƙalu, a faɗa a ce Allahu a'lamu bi miradihi, a ce Allah ne mafi sani da abin da yake nufi. Ƙalu, amma wasu sun faɗa sun ce ɗa'un, wannan ɗa'un ƙin ɗa musu hannun nan Ɗuri Sina, ana nufin dutsen Ɗuri Sina. Sinin ƙin wannan suka ce Askandariya, mimun ƙin nan kuma suka ce Makka. Wa minhum, akwai daga cikin su man ƙala, wanda ya ce ɗa'un ƙin nan ɗa'un ne na duba kenan, na shajaratu duba. Sinin kuma sun ƙin nan suka ce na Sidratu Muntaha, mimun kuma suka ce na Muhammadul Mustafa. Wa minhum, akwai daga cikin su man ƙala, wanda ya ce ɗa'un, shi wannan ɗa'un ƙin kenan ɗiyara ne himamul arifi na ilal hardati, shine tashin wato himmomin masana Allah zuwa ga halara. Sinin kuma suka ce sun ƙin sairil muridina, tafiya sairi na muridai. Mimin kuma mimin kin aka ce mashi abidina, tafiyan masu bauta Allah, wazuhat, da kuma waɗanda suke masu gudun duniya. Huruful muqadda'a, haruffan wannan ababen yanka, majmu'uha, matattarata, 14 harfan, harafi 14 ne. Yajma'uha, wanda ake haɗa ta, ƙauluka, shine faɗarka, sirru hasinin qada'a kalamuhu min al-huruf. Kenan sinu kama huna, arra'u, ha'un, sadun, ya'un, nunun, qafun, da'un, ainun. Wa majmu'ul huruf, mahaɗa haruffa, allati bi hadhihi sura, wanda suke cikin wannan sura, bid'atan wa sab'una harfan, wato harafi kenan 70 da wani abu ne, shine shu'ubul iman kenan, ɗabi'o'i na imani. Tilka ayatul kitabi, waɗannan ayoyi waɗanda suke na Alƙur'ani, mubin, wanda yake kenan bayyananne, mai bayyana ne gaskiya daga ƙarya. La'allaka baki nafsaka. Allah ce Annabi Muhammadu, zaka wato hallakar da kanka ne, Allah ya kunu mu'minina, dan ba su zama ba mu'minai su ala Makka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam min shiddati rahmatihi, saboda tsananin tausayin shi, wannan jin kanshi, bi ummatihi, ga al'ummar shi, wa shafaqatihi bihim, da tausayinsu da su, kana ya kasance harisan mai kwaɗai ala imanihim, a bisa imaninsu, hatta in sarafu, har lokacin da in suka juya an majalisihi, daga wurin zaman shi, biduni imanin, ba tare da imani ba, ya sibuhu gammun azimin, he wata damuwa mai girma ta same shi, hatta atabahu alhaqu, har Allah ya ce mishi annahu la yaqtulu nafsahu, kayya sa wato kayya sa damuwa a ran shi, har san ala imanihim, dan kwaɗayi a bisa imaninsu, yalzimu ɗariƙatal itidal, ya lazimci hanya wadda take madaidaiciya.
إن ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين.
Allah Subhanahu wa ta'ala ce inna sha'a, idan mun so, nunazzil alaihim, he mu sabkar a gare su, minas sama'i, daga sama, ayatan, wata aya, fazallata anaquhum, he wuyayansu ta zama laha kadi'ina, mai kaskantar da kai gare ta. Al'imani, imani, biyadillahi tabaraka wa ta'ala, yana ga ikon Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya hadi man yasha, yana shiryar da wanda ya so, wato wadda lala haka kuma ɓatan ma haka ne, yana ɓatar da wanda ya so. Law sha Allahu imanahum jami'an, da Allah ya so imaninsu gaba ɗaya, la anzala ayatan, da ya saukar da wata aya, fa kada ula ha, su kaskantar da kansu gare ta, wa aqirru, su yi ikirari, wa amanu, su yi imani. Walakin nahu, sai dai shi Allah, lam ya sha'a, bai so haka ba. Haza, wannan shine ma'anar walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a. Da Ubangijinka ya so, waɗanda suke cikin ƙasa gaba ɗaya da sun yi imani. Walakin nahu, sai dai shi Allah, lam ya sha'a, bai so ba haka. Sha'a an yumina ba'adin, ya so ne wasu shashi su yi imani, wa hum ahibba'uhu, su ne masoyan Allah. Wa an yakfura ba'adin, kuma wasu shashen su kafirce, wa hum a'da'uhu, su ne makiya Allah. Sha'a an yakuna ba'adin nasi atba'ul anbiya'i was salihina. Kenan ya so shashen wasu mutane su zama mabiya annaba da mutanen ƙwarai. Wa ba'adu akar, wasu kuma shashen daban, atba'u iblisa, su zama mabiyan iblis, wa shaya'ina, da shaytanu.
وما يأتيهم من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا عنه معرضين.
Wa ma yatihim, bai zo musu ba, min zikirin, daga alqur'ani, minar rahamani, daga Allah, muhdathin, mai sabka, illa stamaqu illa kanu anhu mu'ridina, he sun zama masu bijirewa ga wannan alqur'ani.
وقد كذبوا فسيأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون.
Faƙad haƙiƙa kazzabu, sun ƙaryata alƙur'ani, to fasayatihim, da sannu zai zo musu, an ba'u azabar, ma kanu bihi yastahzi'una, abin da suka kasance suna izgili da shi. Walakin Allah, sai dai Allah Tabaraka wa ta'ala, sayurihim aqibatu zalika, zai nuna musu ƙarshen wannan, dan mi azaba zai musu akan haka nan kenan.
أولم يروا إلى الأرض كم أنبتنا فيها من كل زوج كريم.
Alam yarau, shin yanzu ba su gani ba, ilal ardi, zuwa ƙasa, kam da yawa, an batuna, muka ɓuɓɓugar, fiha, a cikin ta, kasiran, da yawa, ma ambatuna, abin da muka ɓuɓɓugar, min al ardi, daga fil ardi, a cikin ƙasa, min kulli zaujin bai karimin, da daga dukkan dangogi waɗanda suke masu karamci, min kulli nau'in, daga kowane nau'i, min anwa'in nabatati karim, daga nau'ikan wato tsirrai waɗanda suke masu karamci. Inna Allaha tabaraka wa ta'ala, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala, khalaqal arda, ya halicci ƙasa, wa ahdasa, ya kaga, fiha, a cikin ta, nabatatin, tsirrai. Wan nabatat, a abin da ake cewa tsirrai, azwajin, dangogi ne. Fiha, a cikin ta, karimin, akwai masu karamci, wa fiha gairu karimin, akwai waɗanda ba su da karamci. Wa akramu nabatil ardi, mafi karamcin tsiro na ƙasa, Adamu, shine annabi Adam, wa Hawwa'u, da Nana Hawwa'u. Li karamihim, saboda karamcinsu, waladu anbiya, abin da yasa sun aihi annabawa, wal awliya, sun aihi waliyai, was salihina, sun aihi mutane na ƙwarai. Kenan nabatin ɗayyibin, wannan ai tsiro ne wanda yake mai daɗi. Faman kana muminan billahi, duk wanda ya kasance ya yi imani da Allah, muɗi Allahu, kuma ya zama mai bi gare shi, wa huwa nabatun karimin, wannan tsiro ne wanda yake mai karamci. Wa man kana kafiran billahi, wanda ya kafircewa Allah, asiyan lahu, kuma ya saba Allah, to wannan to fa nabatun la'imin, wannan tsiro ne mummuna wanda yake la'antacce. Wa nabatun karimun, Wato tsirrai wanda suke masu karamci, kasirun, da yawa.
إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين.
Inna fi zalika, a cikin wannan la'ayatan akwai wasu ayoyi waɗanda suke nuni akan ikon Allah. Amma kana aksaruhum, he dai mafi yawansu wato mu'minuna, muminai ne, fi ilmin lahi, kenan a cikin ilimin Allah.
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Wa inna rabbaka, lalle wato Ubangijinka, lahuwal azizu, shine wanda yake mabuwayi, wanda kenan zai wa kafirai wannan azaba. Rahimu, kuma Ubangijinka mai jin kai ne, yarhamul muminuna, kenan zai ji kan muminai. Wannan aya karara hazihi aya, an maimaita wannan aya fi kulli qissatin, a cikin kowace kissa, min qisasil atiya, daga kissosi masu zuwa. Zakarallahu tabaraka wa ta'ala, kenan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da labari anna aksara nasi, mafi yawan wato mumin wannan mutane, laisu bi muminina, kenan ba muminai ba ne. Kenan wa ma kana aksaruhum muminina, kenan mafi yawan su ba su kasance ba muminai. Haka nan ne ayar take. Wasawa'un, duka ɗaya ne, ƙaumun, wato ƙaumun nabi sallallahu alaihi wasallam, mutanen annabi wanda tsira da aminci Allah suke tabbata a gare su, aw gairuhum, ko waninsu, ayatul lahi bahiratan, aya Allah ce bayyananniya. Laula qudratul lahi, ba dan kudura Allah ba, wa mashi'atihi, da nihin shi, wato an yi uminu ba'adin wa yakfuru ba'adin, Allah ya kadarto wasu za su yi imani, wasu kuma su kafirta, kenan la'amana jami'an nasu, gaba ɗayan mutane da sun yi imani. Li'annal ayati zahira, lalle ayoyi waɗanda suke bayyanannu, abin da yasa aka ce da Allah ya so duka mutane da sun yi imani, saboda su ayoyi a bayyana suke ga suna. Walakin sai dai adalla, ya ɓatar da man sha'a, wanda ya so, ma'a zalika, tare da haka, hum aksar, su ne mafiya. Aksaran nasi, mafi yawan mutane, gairu mumini na, ba muminai ba ne. Li'anna aksaran nasi, dan mafiyan mutane, la aqiluna, ba sa hankalta ayoyin Allah. Aksaran nasi, mafi yawan mutane, la ya'lamuna, ba su yi ba sani. Takarrara, an maimaita, fil Qur'an, a cikin Alqur'ani, haza, wannan bayanin na wannan ayoyi. Laisa indahum ilmun, babu ilimi a wurinsu. Laisa indahum aqlun, ba hankali a wurinsu. To fa haza, saboda haka, laisa indahum imanin, tunda ba wancan ya zama bai imani a wurinsu. Wa inna rabbaka, lalle Ubangijinka, lahuwal azizur rahim, mabuwayi ne kuma mai jin kai. Huwal galibu ghairul maghlub, shi Allah mai rinjaye ne amma ba a rinjaye shi. Almuntaqim min a'da'ihi li awliyaihi fid dunya wal akhirati, wato shi Allah mai yin azaba ne ga waɗanda suke muƙiyan masoyan shi a duniya da lahira. Fi duniya, a cikin duniya, bi ihlakihi, da hallaka wa shi, a ada'i awliyaihi, maƙiyan masoyan Allah. Wa bil akhirati, a lahira kuma, bin nari, ya musu azaba da wuta. War rahima, Allah mai jin kai ne, bi awliyaihi, ga masoyan shi, bi nasratihim, da taimakon su, fi duniya, a cikin duniya, wa ikramihim, da kuma karrama su, fil akhirati, a lahira, bil jannati, da aljanna.
وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين قوم فرعون ألا يتقون.
Na'am. A wazukur, ka tuna annabi Muhammadu, wato ka faɗa kenan ga mutanenka, ka gaya musu izina da rabbuka Musa, lokacin da Ubangijinka ya kira Annabi Musa. Takarrara fil Qur'an, ta maimaita a cikin Alqur'ani, qissatu Musa, qissa Annabi Musa, wa Fir'auna, da Fir'auna. Li'anna Fir'auna, dan shi Fir'auna, wato ala kufrihi wa jabarutihi, kana haziqan labiban kanaji.
Shi Fir'auna haziki ne kuma mai hankali ne. Fa ahabba Allahu qissatahu, kenan sai Allah ya so ya ba da labarin kissar shi wato tare da Annabi Musa bi kilafi Namaruz, saɓanin Namaruzu. Shi Namaruzu kana a hamaka, ya kasance wawa ne, balidan kuma daƙiƙi ne, la alama shay'an, bai san ba komi. Amma shi Fir'auna ai take sanin ne yayi, mai ilimi ne, sani ne ba aiki. Qallat qissatahu bil Qur'an, kenan hin kissan Namaruzu ta zama il kaɗan a cikin Alqur'ani, ala jalalati qadir Ibrahim, a bisa girmama daraja Annabi Ibrahim. Yace izna da rabbuka Musa, ka tuna lokacin da Ubangijinka ya kirayi Annabi Musa lailatar ra'an nara wa shajara, lokacin da ya ga wuta da itaciya. Ruju'ihi, komawar shi, min Madayana, daga yamma yadda yana. Huwa wulida bi Misra, shi Annabi Musa an aihe shi a Misra. Wa makasa inda Fir'auna, ya zamna a wajen Fir'auna 30 sanatan, shekara 30. Wa hajara, ya yi hijira, minhum, daga su Fir'auna kenan, lamma aradu bihi su'an, lokacin da suka yi nihin wani mummuna abu da shi, da suka yi nihin a kashe shi. Wala hika bi Madayana, ya tahi Madayana, wajalasa, hallau ya zamna kana ji, inda Shu'aibun, waje Annabi Shu'aibu, 10 sinina, shekara 10. Wa zawajahu bintuhu Safura, ya arma mai ɗiyar shi Safura. Wa balaga 40 sanatan ruju'uhu min Madayana, kenan ya kai shekara 40 lokacin dawowar shi daga Madayana, sa'iran yana mai tafiya ilal Misra, ya zuwa Misra. Fa aqda wa dariqa, he suka kuskurewa hanya, wadallu fil falati, he suka ɓace a dawa. Ka gani, wa asabal mar'ata dalka, he naƙuda ta samu matar tashi. Wa lailatu kanat lailatul bard, kuma daren wannan ya kasance dare ne mai tsananin sanyi, fi gayatul bard, cikin matuƙa ta sanyi, wa salji, da raba. Shikenan Annabi Musa lokacin nan da wannan naƙuda ta samu matar shi kenan, walam yakhrij minhu naran, he ya hutto da wato abin hura wutar shi. Da ya hutto da shi ya buga ya buga, wuta ta ƙi kama. Walam yakhrij minhu naran, wuta bata huta ba, li shiddatil bard, dan tsananin sanyi. Fakaraja Musa, sai Annabi Musa ya fita, ya ɗilibu naran, yana neman wuta. Kenan hajatuhun naru, shi dai Annabi Musa buƙatar shi ya samu wuta, ga matar shi tana karkarwa a cikin sanyi mai tsanani, ga naƙuda kuma. Kenan fa'adarat lahul hadaratu, he hadara ta bijiro gare shi, fi siffatin nara, a siffar wuta. Li'anna tilka hajatihi, dan ita wannan wuta ita ce buƙatar shi. Faqala li ahlihi, he cewa iyalan shi, innahu shi ra'a naran, ya ga wuta. Shikenan, wa innahu yazhabu, kenan zai tafi, ya tibi kabasin, ya zo musu da wani abu, wato garwashi na dosana wanda za su dosani wuta. Ya tibin nari, ya zo da wuta, ya tibi shahabin kabasin, ya zo kenan da garwashi wanda za a dosani wuta. Ibaratu lura ce. Falamma ata shajarata, lokacin da ya je wajen wannan itaciya, nudiya, sai aka kiraye shi, wa ursila nabiyan, Allah ya kiraye shi kuma ya aika shi ya zama annabi ma'aiki na Allah. Ya ce mai yaya?
قال رب إني أخاف أن يكذبون. ويضيق صدري ولا ينطلق لساني فأرسل إلى هارون.
Shi kenan sai aka ce mai anihitil qauma, ka je ma wannan mutane zalimi na wanda suke azzalimai, qauma Fir'auna, mutanen Fir'auna. Zalamu anfusahum, sun zalunci kawunan su, bil kufr, da kafirci, billahi, da Allah, sun kafircewa Allah. Wa bani Isra'ila bi isti'badihim, kuma wato suna zalunta bani Isra'ila da suka maida su bayi, Fir'auna ya mayar da su bayi kenan. Wato wannan Allah taqun, wato su ba sa jin tsoron Allah. Musa, Annabi Musa, taraka ahlahu, ya bar iyalan shi, fil falata, a daji. Wa walidal waladan, ya aka aiwa mai ɗafi tilkan laila, a wannan dare. Arsalahu Allah, sai Allah ya aike shi ya ce ka tafi ka zama annabi mursali.
To walam yaltafit ila ahlihi, bi waiwaya ba ya zuwa wannan iyalan nashi. Shikenan zahaba ila fir'auna taw. Kaji fa kawai shikenan ya tafi wajen fir'auna. Da ya tafi wajen fir'auna wa nasiya ahlahu, he ya manta wannan iyalan nashi. Wa kaba da amru fir'auna, sai ya gogayya da al'amarin fir'auna, ya je ta gwargwarmaya da fir'auna 40 sanatan, shekara 40, au 30 sanatan, ko kuma shekara 30 alal aƙalla a bisa wannan shekaru mafi karamci. Hatta a halaka Allahu fir'auna, sai da Allah ya halakar da fir'auna, ka ji fa, sun mata zakara annahu taraka zawjatahu fil falati, sannan sai tana bar matar shi ta.
الله.
Eh, wa qad zafara ru'atu biz zawjati, su kuma makiyaya wato sun samu wannan matar tashi da ɗan shi, wa alimu, he suka yi sani annaha binta nabiyihim, suka san cewa diyar annabin su ce, fahamaluha, suka tafi da ita ila abiha, wajen babanta. Kenan fa baqiyatu hunalika, he ta zamna a nan wajen babanta kenan Annabi Shu'aibu ko. Walamma ahlaka Allahu fir'auna, lokacin da Allah halaka fir'auna, arsala Musa ilaiha, kenan arsala ilaiha Musa, sai Annabi Musa ya je ya aika wurin tawa a kazaha ila Misra, sai aka tafi da ita Misra, au ila Sham, ko kuma Sham. Haka za adabu, wannan fa shine ladabi ma Allahi tabaraka wa ta'ala, tare da Allah Tabaraka wa ta'ala. Kenan lokacin da Allah ya ce ma fuskantanni ka nihe ni da ibada, kenan ana so ka kakkaɓe komi, ka manta da komi, ka nihi Allah. Al'insanu mutum, iza atahu amrullahi, duk lokacin da al'amarin Allah ya zo mishi, ya turuku, yana barin jami'i ma siwahu, duk wani abin da yake ba Allah ba. Qala rabbi, ya ce Ubangiji na, inni akafu an yukazzibuni, ni ina jin tsoron ka in je su ƙaryata ni, wa yadiqu sadri, kuma ƙirji na yayi kunci. Laisa haza, wannan bai zama ba bi taraddudin, wai kwankomawa ne fi haƙƙi Musa, wannan ba taraddudi ba ne cikin haƙƙin Annabi Musa, wala istibda'i, kuma ba wai ya yi jinkiri ba ne fi infazi amrihi, cikin zartar da al'amarin da Allah ya ce a'a. Walakin inda hu shakwa, abin da ya sa Annabi Musa ya faɗi haka, yana da wani kuka da zai kai wa Allah. Kenan arada an yi uridiha alal haqqi, yana da wani kukan shi, wata matsalar shi da zai ga Allah, liya jidda amanan, dan ya samu wata aminta, hatta ya kuma bi risalatihi, har ya tsaya da wannan aike na Allah. Shine ya ce wala yan daliqu lisani, ko ni harshe na ba sakakke ba ne, harshe na ɗarmamman harshe ne. Kenan harshe na yana da mi ake cewa gura-guran harshe, in yayi magana ba a ganewa. He ce to fa arsil ila Haruna, kenan ka aika ni tare da Haruna, walahum alayya zambun azim.
ولهم علي ذنب فأخاف أن يقتلون.
Wato ina da wani laifi da na yi a can, wanda na kashe wani Baƙibɗe a cikinsu, ba kisa ba da gangan, kisa ne wanda na yi na kuskure. Fa akafu, ina tsoron an ya wani su kashe ni. Kana Musa a kaza jamrata, Annabi Musa ya ɗauki garwashi wa da ahalahu fir'auna, wadda fir'auna ya ajiye, wancan dai kissar da muka yi a baya ko, da ya ajiye ta, da ya ɗauka, falam ta harik jamrata kaffahu. Kadiba lokacin da ya ɗauki wannan garwashin ba ta ƙona ba tafin hannun shi, li'annahu law haraqat kaffahu, da ta ƙona tafin hannun shi kenan, la alqaha, da yadda ta fala ta zahar mu'jizata, kenan da mu'jiza ba ta bayyana ba. A kaza ha baridatan, he lokacin da ya ɗauke ta sanyi dai da ya ɗauke ta da hannun shi. Kenan waje alaha fi famihi, he sa ta a bakin shi, fa ahara qat lisanahu ko he ta kona harshen shi. Waccan je dai jaraba da ya wadda in ya je kama gemun fir'auna ya girgiza, fir'auna he ya riƙa ihu yana jinjiri. He cewa ma fir'auna ya cewa matar shi, anya ko wannan yaron ba shi ba ne ba wanda zai zama sanadiyar tahiyar mulki na ba.
Sai ta ce, haba mai gida, wanda bai iya rarrabe tsakanin zinariya da garwashin wuta, ya za a ce shi ya san wannan kama ka da yake na girgiza, ya san da gangam ne, ya san abin da yake. Sai Fir'auna ya ce, to bari in mai jarabawa, bari in ɗauko garwashin wuta da dinar in ajiye, in ya ɗauki dinar, wannan yaron mai wayo ne, in kuma ya ɗau garwashin wuta, to wannan na tabbata yaro ne ƙarami. Aikwa da aka kawo wannan wutar da wannan dinar ƙin, kawai Annabi Musa ya miƙa hannu zai ɗauki dinar ƙin wannan ya bar garwashin wutar wannan. Shi kenan ya Allah ya cewa mala'ika Jibrilu, kwaɓe hannun ka maida shi ya ɗau garwashin. Shi kenan aka kwaɓe hannun ya ɗau garwashi. To lokacin da ya ɗau garwashin, da ya taɓa shi da hannun shi ban zahi, da ya sa a baki kawai he zahin ya dawo he ya ƙona mishi harshe. To shi kenan Annabi Musa sai ya zama yana da guraguran harshe. Asha salasina sanatan, ya rayu shekara 30 harshen shi yana haka. Fir'auna yurafu haza, ya san haka. Waraja'a ilaihi fasihan, sai ya koma wurin shi yana mai fasaha. Ai lokacin da ya roƙi Allah ya sa Haruna ya zama mai taimaka mishi, aka ba shi, aka mai da wannan ɗan uwan nashi Annabi Haruna wan shi ne, sai aka ya he Annabi Musa shekaru, sai shi ma ya zama annabi. To shi kenan kuma he ya roƙi Allah, ya ce Allah ya warware mishi wannan harshen nashi, wannan harshen nashi da yake da matsala wajen magana, Allah ya warware mai. Kuma sai aka warware wannan harshen. Shi kenan he gashi da ya je kenan faɗalaba an yursilallahu tabaraka wa ta'ala ma'ahu Haruna, sai ya roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala ya aika Annabi Haruna tare da shi, ɗan uwan shi, li'annahu afsahu minhu lisanan, dan mi ya ce shine mafi fasahar harshe daga shi, kama ƙala fi suratin ukura, kamar yadda aka faɗa a cikin wata sura ta daban. Shikenan Annabi Musa sai suka tafi da shi da Annabi Haruna kenan wajen Fir'auna. Hina yara Musa anna Fir'auna hina ma yara Musa ya qatalahu li anna Musa qatala minhu qatilan qabla hijratihi. Fir'auna lokacin da ya ga Annabi Musa, to he ya ce zai sa a kashe shi, saboda me? Ya kashe wani daga cikinsu gabanin abin gaske, gabanin take shi. Shikenan sai ya ce mene?
قالت الله اذهبا بآياتنا إنا معكم مستمعون.
Yawwa.
فأتيا فرعون فقولا إنا رسول رب العالمين.
Ƙala Allahu tabaraka wa ta'ala, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce, kalla a'aha la yaqtulunaka, ba za su kashe ka ba, da kala amnan wa amanan, ka shiga kana cikin aminci, kana amintacce. Haza matlabu Musa, wannan shine abin neman Annabi Musa kenan. Wajada amnan min indi rabbihi, he ya samu aminci daga wajen ubangijin shi, annahu la yaqtalu, Allah ya ce ba za a kashe shi ba. Fa zahaba, sai aka ce kenan ku tafi da kai da ɗan uwanka Annabi Haruna, bi ayatina, da ayoyinmu, inna ma'akum, Allah ya ce mu muna tare da ku, mustami'una, muna jin abin da kuke faɗa. Arsalahum Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala ya aike su, wa arsala kenan ma'ahu ma'iyya, sai ya aika tare da shi. Kenan ya ce akwai ma'iyya a tare da shi. Kenan abin da ake nihi da ma'iyya, inna ni ma'akuma, sai ce ni ina tare da ku, asma'u, ina jin abin da kuke faɗi, wa ara, kuma ina ganin abin da kuke aikata. Almuqarrabuna, wa'inda suke mukusanta, ya rauna ma'iyyatullahi, suna ganin wannan ma'iyya ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Wal arifuna, kuma arifai, ya rauna hudurillahi tabaraka wa ta'ala, suna ganin halarta Allah Tabaraka wa ta'ala. Hatta tahudul hardati, ha halarar wannan dai tararrabe, bainahum, tsakaninsu, wa bainal ma'iyya, da ma'iyya. Fala shahaduna al ma'iyya, Ba sa ganin wannan ma'iya, bal ya shahaduna al-haqqa, he su riƙa ganin wato tabbata Allah Tabaraka wa ta'ala. Na'am.
فأتيا فرعون أن أرسل على بني إسرائيل. قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين.
Allah ya ce fatiya fir'auna, ku je wa fir'auna da kai da ɗan uwanka Haruna, wa kula inna rasul rabbil alamin. Ku faɗa mishi, ku ce mishi mu ma'aika ne na ubangijin talikai. Ja'a Musa ila Misra, Annabi Musa ya je Misra, wa Haruna fi Misra, shi kuma Annabi Haruna yana cikin Misra fi zalikal waqati, a wannan lokaci. Fada kala alaihi kana ji. Kenan ka shi Annabi Musa lokacin da ya nema ɗan uwan shi, ya nema ɗan uwan shi wannan matsayin a wajen Allah. Shi Haruna yana can a Misra.
الله.
Shi kuma Annabi Musa yana nan dai a wannan tahiyar da ya yi. To shi kenan da ya shiga Misra sai ya je wajen ɗan uwan shi ya ce mai to Allah fa ya aiko ka yanzu kai annabi ne mursali. Fasara Haruna ma'a Musa, sai Annabi Haruna ya tahi tare da Annabi Musa ila Fir'auna, zuwa Fir'auna. Faƙala lahu, he ce mishi kullana rasulullahi, dukanmu rusulullahi, ma'aikan Allah ne.
الله.
Don haka kenan he suka cewa Fir'auna an arsil ma'ana bani Isra'ila, ka bar bani Isra'ila tare da mu ila Sham, ta Sham. Kana Fir'aunu, Fir'aunu ya kasance istaraka bani Isra'ila, yana bautar da bani Isra'ila. Wa hum sittumi'a alfan, su wato muddata arba'u mi'a, wato su 600,000 ne da 400. Kenan ya amaluna lahu kullu ma arada, ya yi sani cewa dukkan abin da ya yi nufi ɗalaba Musa wa Haruna. Sai Annabi Musa da Annabi Haruna suka ce ka bar su tare da mu, ka bar bautar da su, kenan ka bar su su yi hijira tare da Annabi Musa su tafi ƙasar Sham. Shikenan ja'a Fir'auna ilal babu fil layli. Shikenan ja'a ila babi Fir'auna fil layli, he suka je ƙofar Fir'auna da dare. Fadaqa alaihi baba, he suka kwankwana ƙofa. Wa haza la yaqdiru alaihi ahadun. He Fir'auna ya ce wannan abun fa duk garin wannan ba wanda zai zo ya mana shi. Ya zo ya riƙa bubbuga ƙofa, su waye wannan masu wannan abu? Shikenan hadiman Fir'auna suka tashi suka ɗaga ƙofa, he suka ce su waye ku? He ya ce Musa, Annabi Musa ne, ana rasulu rabbil alamina, ni wannan ma'aiki ne daga wajen ubangijin talikai. Fadakalu ala Fir'auna, he suka je wajen Fir'auna, wa qalu lahu, he suka ce wa Fir'auna huna rajulun, wani mutum ne a nan ya ƙulu innahu rasulu rabbil alamin, ya zo na cewa shi ma'aiki ne na ubangijin talikai. Ƙala ya ce adkhuluhu alayya, ku shigo mana da shi, narhaku minhu, in mishi dariya. Har akwai wani ubangijin talikai in banda ni za a zo, eh, in ji Fir'auna, za a zo a ce wai wani ya zo ce wai shi ma'aiki ne daga wajen ubangijin talikai. Azina lahuma fi tilka laila, kuma su izini su shigo a wannan daren. A wasu masu fasarai suka ce a an jirkinta musu magan, an jinkirta he da asuba aka sayo su. Wasu kuma suka ce a'a, wai wasu masu fasara suka ce shekara guda suka yi a wurin. Amma wa sahihi, maganar da take ingantacciya, an shigar da su a cikin daren. Falan ma dakala alaihi, lokacin da suka shiga wurin shi, urifa Musa, shikenan Fir'auna sai ya gane cewa to ashe wannan da ya zo kin ma Annabi Musa ne. Shikenan ya riƙa mishi dariya. Kala he ce mai yaya?
وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين.
Kala Fir'auna, he Fir'auna ya ce wa Annabi Musa, alam nurabbika fina walida, wai ba kai ba ne ba muka rena a cikin mutum kana ɗan ƙarami.
Wala bista fina, ka zamna a cikin mu, min umrika sinina, daga shekarunka kai shekara 30. Talbisu malabisa fir'auna, kana sa tufafin fir'auna. Wa tarkabu min marakibahu, kana hawa abun hawan fir'auna. Wa kana yusamma Ibnu fir'auna, har ya kasance ana kiran shi dan fir'auna. Ata bi sha'ani ahadin la'um awwalan imtanna ala Musa. He gashi ya zo da wani sha'ani wanda yake mai girma. To da farko ma fir'auna da ya tashi he yawa Annabi Musa gori. Bima kana yajri alaihi, da abin da ya kasance ya gudana a gare shi, fi sagarihi, wato a cikin mi yarintar shi. Wa haza, wannan adatu atrafis salafati yamunnuna ala nasi. Wannan al'ada ce ta wa'inda suke sun huce kenan, suna yin gori na dukkan abin da suka aikata mutum. Awwalan, da farko, ba da fir'auna, fir'auna ya fara bi haza, da wannan manna alaihi, sai ya mai gori, bi annahu rabbahu, shi ya rene shi, ya rene shi sagiran, yana yaro, wa annahu labisa, kuma ya zamna inda hu, a wurin shi, yunfiqu alaihi, ya ciyar da shi, wa yaksuhu, ya tufatar da shi, muddata 30 sanatan, shekara 30. Sai ya ce wa fa'alta fa'alta kallati fa'alta, kuma he ka aikata aikinka wanda ka aikata, shine kashe Baƙibɗe, wa anta minal kafirina. He ce kenan kai kana daga cikin masu jayayya ko da ni'imar da na a gare ka, na rene ka, kuma na sanya ka duka ƙibɗawa wannan ‘yan uwanka bani Isra'ila dukansu na maida su bayi, amma kai ban sa ka ba kai bauta. Ya ce kenan duk da wannan abin da na ma yanzu shine za ka zo kana jayayya da ni. Na'am.
قال فعلتها إذا وأنا من الناسين.
He Annabi Musa ya ce wannan abin da na aikata, lokacin da na aikata shi, to lokacin nan ba a bani ba wannan matsayi kenan na annabta, a lokacin ina daga cikin waɗanda suke nasi na wanda suke masu mantuwa. Eh, ba a bani ba wannan mukami a wannan lokaci. Kenan wancan magana da kake zance dai abu ne wanda aka riga aka yi shi ya huce. Wa ana gairi alimin bima asiru ilaihi, ni lokacin ban yi ba sani ga abin da zan koma gare shi, minan nubuwa, na daga annabta, war risala, da kuma aiki.
ففررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين.
Fa farartu, he na gudu, minkum, daga wurinku, lamma kiftukum, lokacin da na ji tsoron ku, fa wahaba li rabbi, to kuma yanzu Ubangiji na yayi kyauta gare ni, hukuman ya bani sani, waja'alani, ya sanya ni, minal mursalina, daga waɗanda suke ma'aika. Ajaba anil mas'alal akira, ya karɓa akan tabbayar da aka mai wadda take ta ƙarshe, li'annaha ahamma, dan tabbayar da ya mai ta ƙarshe ita ce mafi muhimmanci.
وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل.
Wa tilka ni'matun, wannan wata ni'ima ce, tamunnuha alayya, kake gorinta, kake mun gori a gare ni, wadda kace alam rabbika fina walidan kin nan kenan, allati ba da biha, wadda ya fara da ita. Jahada Musa, Annabi Musa ya yi jayayya an kana alamin natin da fir'auna. Kenan sa'alahu a tilka ni'matan tamunnuha an abatta bani Isra'ila. Yake cewa ai ka bautar da bani Isra'ila. Ja'alta bani Isra'ila qabilati abidan lakan, ka sanya bani Isra'ila kabilata, ka sanya su suka zama bayanka. Walaula kaunaka abattahu, kenan ba dan kasancewar ba ka maida su bayi, lana sha'atu fi baiti ummi, ai da na taso a gidan uwata. Wala ahtaju li tarbiyatika, da banna buƙata ga tarbiyarka. Kenan innamal lazi jara Musa, abin da ya gudana ga Annabi Musa, ila an turabbi inda fir'auna, wannan renan nashi kenan da aka yi a wajen fir'auna, Huwa istirqaqi fir'auna li bani Isra'ila, shine wato bautawar da fir'auna ya ga bani Isra'ila, wa qatlahu, da kashe shi, li abna'ihim, ga wato da yake kashe ‘'ya'yansa maza, hatta ihtajat ummu fir'auna ummu Musa, shine yasa har ummu Musa ta buƙaci an taƙa zifahu, ta jefa shi fil bahari, a cikin kogi ke ko kenan bai riƙihil bahara, he kogi ya jeho shi waje, faliyalta kiɗahu fir'auna, he fir'auna ya tsince shi, wa ya takaffala bi tarbiyatihi, he ya ɗauki nauyin tarbiyya Annabi Musa. Kenan haza kulluhu zambu fir'auna, duka dalilin zuwan Annabi Musa gidan fir'auna yana daga zunubin fir'auna ne. Law taraka bani Isra'ila, da fir'auna ya bar bani Isra'ila wa halihim, a cikin halinsu ko bai riƙa ba kama 'ya'yansu yana yankawa, bai riƙa ba ɗauko wasu yana mai da su bayi, kenan lawala da Musa fi baiti ummihi ko da an aihi Annabi Musa a gidan uwarshi. Kenan wato rabbi fi baiti ummihi, kuma da a gidan uwarshi za a rene shi. Wala yakuna li fir'auna minnatan alaihi, kenan fir'auna ba shi da wani baki da zai mai wani gori, saboda ni izan la minnata li fir'auna ala Musa, babu wani gori ga fir'auna da zai wa Annabi Musa. Wa tilka ni'matun tamunnuha alayya, wannan ni'imar da kake gorinta a gare ni, to ai an abatta bani Isra'ila, kai ne ka bautar da bani Isra'ila, da ka bautar da su ittakasta bani Isra'ila abidan, kenan ka riƙe bani Isra'ila ka maida su bayi. Hiyan ni'matul lati tamunnuha alayya ko wannan ni'ima ita ce kake gorin gori, kake mun gorinta. Dan haka in sarrafa fir'auna, he fir'auna da ya ji hujjoji, shikenan he ya juya an hazihil qadiya, daga wannan hukunci he ya shi. Na'am.
قال فرعون وما رب العالمين.
Na'am.
قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين.
Qala fir'aunu, he fir'auna ya ga Annabi Musa ya ce wa ma rabbul alamin, wane ne ubangijin talikan nan wanda kace kai ma'aikin shi ne? Shikenan da ya tambaye shi, walamma lam yakun sabila lil khalqi ila al ma'rifati al haqiqa, lokacin da bai kashi sance ba wata hanya ga halitta ya zuwa sanin haƙiƙanin abu ta'ala, Allah ya ɗaukaka. Wa inna ma ya arifunahu bi sifatihi, kenan suna sanin shi ne da siffar shi. Ajaba Musa, he Annabi Musa tsira Allah da amincin Allah suke tabbata a gare shi, da ya mai tambaya, da Fir'auna ya tambaye shi, ya ce mishi wane ne ubangijin talikai? To kenan su'alu anil mahiya, Fir'auna fa yayi tambaya akan abu muhimmi ko, tunda ta yi waye ubangijin talikai. Wa fir'auna haziqun labibun, fir'auna haziki ne mai kaihin hankali. Ma'a zalika, tare da haka, sa'ala ya tambaya an haqiqatin lahi, akan haƙiƙanin Allah ta'ala. Ma ajabahu Musa, Annabi Musa bai amsa mishi ba wannan tambaye, bi muqtadi muradihi, saboda hukunci da hukunci na muradin shi. Kenan kala ya ce mai rabbus samawati wal ardi. Wannan ubangijin da kenan bai amsa ba fir'auna da shi fir'auna da abin da nihin fir'auna. Ya ce to shi wannan wanda kake mun tambaya shine ubangijin sammai wal ardi da kasai wa ma bainahuma, da abin da yake tsakankaninsu. Kenan khaliqus samawati wa khaliqul ardi, shi ya halicci sammai, shi ya halicci kasai, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakankaninsu, in kuntum muqinina, in kun kasance kun yi yaƙini, bi annahu ta'ala, cewa Allah madaukakin sarki khaliqahu, shine mahaliccin shi, to fa aminu bihi, ku yi imani da shi, wahdahu, shi kadai, kar ku haɗa bautar shi da wani. Na'am.
قال لمن حوله ألا تستمعون؟ قال ربكم ورب آبائكم الأولين.
Shikenan fir'auna sai ya faɗa ga waɗanda suke a gehen shi, kenan na daga maɗaukaka Na mutanen shi, mashawartan shi kenan. Sai ya ce Allah tastami'una, wai ba ku ji ba amsar da shi wannan yake faɗi? Ana sa'altuhu, ni na tambaye shi wa ma rabbul alamina, waye ubangijin talikai, yujibani bi sifati, kuma yana karɓa bani amsar da siffofi. Kenan yana gaya mana siffofin Allah. Ƙala Musa, sai Annabi Musa ya ce, rabbukum wa rabbu aba'ikum al-awwalina, Ubangijinku kuma ubangijin uwayenku na farko, shine wannan wanda kake tambaya akan shi, shine Ubangijinku kuma shine ubangijin uwayenku na farko. Na'am.
قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون.
He Fir'auna ya ce wannan ma'aikin naku da aka aiko gare ku la majnun. He ya jehe shi da siffar jununi, ya ce mai majnuni ne. Ƙala lahum haza rasulun majnun. He ya ce wannan ma'aikin majnun ne. Ana as'aluhu, ni na tambaye shi wa ma rabbul alamina, waye ubangijin talikai, ya kulili yana ce mun rabbukum Ubangijinku wa rabbi abaikum alawwalina, ubangijin uwayenku na farko. Haqqan anna Musa ma ata bil jawab, Annabi Musa bai zo ba da amsar da Fir'auna yake ni. Laula katama sirran, da ya koyi wani sirri, la qala lahu huwa kaza wa kaza, ba dan ya koyi wani sirri ba da ya ce mishi shine kaza da kaza. Walakin nahu dai shi akfa sirru, ya koyi wani sirrin, fa ajaba bi jawabin, he ya amsa mishi da wata amsa wadda take la yudabiqu su'al, wadda ba ta hauhawar da wannan tambaya. Kenan ka shafa asrarin rububiyya, sai ya yaye mishi sirrika na rububiyya. Kenan bainal mahajubina, a nan gaban mahajubai. Kenan ashaddu inda lahi, ma'ana wato yaye sirri na rububiyya a tsakankanin mahajubai shine mafi tsanani a wajen Allah min al-haram, daga haram. Laula zalika, ba don haka ba, laƙala jawabu, da ya faɗi jawabi aqrabu mafi kusa min zalika daga wannan. Ƙala ya ce rabbul mashriqi.
قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون.
Ya ce Ubangijin muhudar rana wal maghribi, kuma ubangijin mahaɗar rana, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakankaninta, in kuntum ta'qiluna, in kun kasance ku kuna hankalta. Kenan lam yazal, bai gushe ba dai, yajibu bis sifati, yana amsa mishi da siffofi na Allah.
قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين.
Sai Fir'auna ya ce, la in takasta ilahan gairi, in ka riki wani Allah wanda ba ni ba, wani abin bauta wanda ba ni bai ga Annabi Musa, to la aj'alannaka minal masjunin, zan sanya ka daga waɗanda suke abin kaiwa gidan kaso. Hada da Fir'auna Musa, Fir'auna ya tsoratar da Annabi Musa, lakin tahdida fihi da akun, sai dai a cikin tsoratarwa akwai rauni. Li'annahu itala ala haqiqatil amri, dan shi yayi hange akan haƙiƙanin al'amari. Ya alam, ya sani anna Musa sadiqun, lalle Annabi Musa mai gaskiya ne. Lam yuhaddid bil qatl, shi yasa bai tsoratar ba da Annabi Musa da kisa. Domin bai kwatanta mishi ba cewa zai kashe shi, kuma wala bil azabi, kuma bai tsoratar da shi ba da azaba. Bal haddadahu bisijni, sai ya tsorata shi da kaso. Wakila, a ta faɗar an ce kana hafsahu shadidan, wato kamun Fir'auna yana da tsanani saboda ni kana bi'ran fi qaril ardi, ya gina wata rijiya a can zurfin ƙasa. Wa iza harada hafsa insan, idan yayi nihin ya kama mutum, ya ja'ala hadidan, ya sanya bakin ƙarfe fi yumnahu, a hannun shi na dama, wa yusrahu, da hannun shi na hagu.
Wa rijlahu yumna, da ƙafar shi ta dama, wa rijlahu yusra, da kuma ƙafar shi ta hagu. Warraha, he ka abin nika, ala sadarihi, ya dora a ƙirjin shi, wa yulqihi fi tilkal bi'ra, he jefa mutum wannan a cikin rijiya. La ya akulu, ba zai ci ba, wala ya shirbu, ba ya sha ba, hatta ya mutu, har ya mutu. Kenan kaga shine ya ce haza ka annahu mautun, kenan wannan kasan nashi shi ma mutuwar ce kawai. To haddada Musa, he tsoratar da Annabi Musa sa bi annahu sa yusjinahu, zai kai shi gidan kaso. Na'am.
قال أولو جئتك بشيء مبين.
Ya Annabi Musa cewa Fir'auna, ban zo maka ba da wani abu wanda yake bayyananne, shine dalilai bayyanannu a bisa manzanci na.
قال فأت به إن كنت من الصادقين.
A ya ce mishi to ka zo da shi. Annabi Musa ya ce wa Fir'auna, awalau ji'tuka bi shay'in mubin, ko in zo maka ne da wani abu bayyananne wanda yake dalili a bayyana a bisa risala ta. He Fir'auna ya ce fati bihi, ka zo da shi, in kunta mina sadiqina, in ka kasance daga masu gaskiya. Kenan ɗalaba Fir'auna, Fir'auna ya nema bi an yi uta Musa bi hazal burhan, Annabi Musa ya zo mishi da wannan dalili ko? To shikenan a nan shikenan he yayya.
فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين.
Sai Annabi Musa ya ajiye sandar shi, yana ajiye ta fa iza hiya su'banun mubin, he ga wannan sanda ta zama maciji bayyananne. Alƙa Musa al'asa, Annabi Musa ya ajiye wannan sanda, allati kanat biyadihi, wadda take a hannun shi, fanqalabat su'banan aziman hayyatan azimata. Shikenan sai ta juya ta zama macijiya wadda take mai girma, kenan macijiya babba. Ibtala ma hawlahu min aljibal, he ta haɗi abin da yake gefen wurin na duwatsu. Wa aqbala ala fir'auna, he ta nihi fir'auna. Wan nasu mujtami'una, mutane sun haɗu, fazu da hamu, shikenan suka yi cinkoso, duk suka tsorata. Fa mata minhum kamsata wa ishiruna alfan, shikenan daga cikinsu mutum 25,000 suka mutu. Fadakala fir'auna baitahu, he fir'auna ya shiga gidan shi, kasim, gidan shi, ɗakin shi wanda ya keɓance, wanda yake shiga. Haba, fahamma subanu, he wannan macijiya ta yi niyya an yi mutane alƙasar ta haɗa fir'auna da duka har ɗakin nashi ta haɗi. Ƙala fir'auna, he fir'auna ya ce, bi haƙƙi tarbiyyati laka ya Musa amsika haza sulban, da Allah da haƙƙin tarbiyyar da na ma, rukun da na ma a wajena, kama wannan macijiya anni, ka kama ta kanta ta hojina. Falam yaltafit ilaihi Musa, Annabi Musa ko kallon shi bai ba, ko waiwaya bai kalle shi. Fa qala, ya ce, bi haqqi man arsalaka kuz haza sulban, ya ce to da haƙƙin wanda ya aiko ka Allah, ka riƙe wannan macijiya. Fa akaza Musa, sai Annabi Musa ya kama wannan macijiya, fa ada asan fiye da he ta dawo sanda a hannun shi.
ونزع يده وإذا هي ثعبان للناظرين.
Shikenan wannan za a ya dahu, he huddo hannun shi kenan min jaibihi, daga aljihun shi. Fa iza hiya bayda'un, he ga maka hannun tana wani haske, fariƙal tana haske, linnazirina, ga masu kallo. Khilafi ma kanat min al admati, saɓanin yadda da ta kasance. Kenan ayatan kura, wannan ita wata aya ce ta daban kenan. Mudda Musa ya tafi, he Annabi Musa ya miƙa hannun shi. Kawai da ya miƙa wannan hannun nashi, sai aka ga wannan hannu tana haske. Na'am.
قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم.
Shikenan Annabi Musa da ya ƙara sa hannun shi a aljihun guda, da ya huddo fa aka raja ya fitar da ita yadda ƙasar rana ta fito don tsananin haske. Shikenan he mutanen Fir'auna, ƙala limala'i haulahu, he Fir'auna ya faɗa ga mutanen da suke gefen shi, ya ce inna haza, kun ga wannan mutumin, la sahirun alimun, masanin sihiri ne.
Kuma a sihirin ma gaskiya babban masani. Eh, kenan al'ana alimat kabir Musa huwa muddatu gayatihi anna ta'allama sihira. Yace kawai wannan abin na Annabi Musa ya kai mutuƙar gaya wajen sanin sihiri. Eh, faraja'a aliman kabiran fi sihiri. Kenan ya je ya samo ilimin sihiri, yanzu ga ya dawo yana babban malami masanin sihiri. Fir'auna manya.
يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا
Yana nufin ya fitar da ku min ardikum, daga ƙasarku, bi sihirihi, da sihirin shi, fa ma za ta murun, menene ku yanzu kuka umarce ni da shi? Musa, Annabi Musa, haza nan ta'allama sihira, ya je fa yayo karatun sihiri.
Allah ya sa ba wani.
Eh, ka ji ko wuya ta yi wuya. Eh, da ya karja kum dan ya fitar da ku min mulki kum, daga mulkin ku, wa yakuna mulki lahu, mulki he zamana shi. Labudda, babu maka, an tarau ra'ayi fihi, ina so ku faɗi ra'ayin shi a cikin shi. Ka ji har lawan zuma yana cewa su faɗi ra'ayin shi, shi Fir'auna. Wallahu tabaraka wa ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala yursilul anbiya, ya aiko annaba, wa yahum mu'jizatin, ya ba su mu'jizozi tawafaqa azmanihim, wadda take daidai da mutanen zamaninsu. Bu'isa Ibrahim ila qaumihi ya'buduna nara. An aika Annabi Ibrahim zuwa mutanen shi suna bauta wuta. Fa auqada lahu naran, ya suka hura wuta gare shi. Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Allah ya ce he muka cewa wutai ki zama sanyi, sanyi mai aminci ga Annabi Ibrahim. Kenan zaharat lahum tilkal mu'jizati fin nar. Kenan wannan mu'jiza ta bayyana a gare su a cikin wuta. Li'annahum ya'tabiruna nara, su suna lura da wuta, li'annaha ma'budahum, dan ita wato abin bautar su ce. Haza azhar indahum, wannan shine mafi bayyana gare su. Wabu isa Musa, an aika Annabi Musa ila Fir'auna, ya zuwa Fir'auna, wa ahli Misra, da mutanen Misra. Su kuma qauman yashtagiluna bi sihirin kasira kasira. Kenan su mutane ne wanda suke shagalta da sihiri, su kuma a zamanin su ilimin sihiri shine babba. Wal azamatu indahum, wa'inda suke masu girma a wurin su, fi sihiri, wa'inda suke da sihiri. Falamma amru sihiri su falamma kana amru sihiri aziman indahum, lokacin da al'amarin sihiri ya zama abu ne mai girma a wurin su, kenan a Allahu Musa mu'jizatin, sai Allah ya ba Annabi Musa mu'jiza tala'imu sihirihim, wadda ta hi ƙarhin sihirinsu, wa taqaharuhum, kuma ta rinjaye su, bizalika, da wannan. Wa arsala Isa fi zamanin da'un, an aika Annabi Musa a zamanin annoba kenan, wal waba'i, da annoba, wal amrad, da cututtuka. Fa kana albaras wal ama, a lokacin waɗanda suke da albaras da kuma makahi kasiran suna da yawa. Fa adahu Allah, he Allah ya bashi annahu yubri'ul akmaha wal abrasa, yana warkar da wanda aka haifa a makabce, yana warkar da mai albaras, kuma wa yuhyil mauta, yana raya matattu. Wa bu'isa Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, an aika Annabi Muhammadu, wanda tsira da aminci Allah suke tabbata a gare shi, ilal arabi, ya zuwa Laraba. Wa hum la ya'tabiruna, su kuma Laraba ba su lura da komi illal fasaha ta he fasaha. Su fasaha ce wanda take son nuna mutum babba ne a cikin su, wal balagata, da balaga. To fa a'dahu Allahu hazal Qur'an, sai Allah ya ba Annabi Muhammad wannan alqur'anin, allazi ma ru'iya qablahu wala ba'dahu, wanda ba a gani ba gabanin shi ko a bayan shi, shay'un, wani abu, shakilahu, wanda ya kama da alqur'ani, bil fasaha, da cikin fasaha, wal balaga, da balaga. To kaji, to ya ce yuridu an yukhrijakum, yana nufin ya fitar da ku, min ardikum, daga ƙasar ku, inji Fir'auna, bi sihirihi, da sihirin shi. Fa ma za ta muri, menene za ku tamuruna, za ku yi umarni yanzu da shi? Na'am.
قالوا أرجه وأخاه وابعث في المدائن حاشرين.
Qalu, he suka ce arjihi, a jinkirta mishi, wa akahu, da ɗan uwan shi Annabi Haruna, wa ba'as, a aika, fil madaini, cikin garuruwa, hashirina, a taro 'yan sihiri.
Kenan ya tuka bi kulli sahari.
يأتوك بكل سحير عليم.
A zo maka da kowane ɗan sihiri wanda yake ya fita da Musa, wanda ya yi Annabi Musa fi ilimin sihirin, a cikin wato ilimin sihiri. Na'am.
فجمع السحرة لميقات يوم معلوم.
Sai aka tara wannan 'yan sihiri ga wani lokaci wadda take rana ce a bar sani, ayyanu yauman, sun ayyana wata rana kenan, kama ta kaddama fi surati Taha, kamar yadda ya gabata a surati Taha ko da ya ce mau'idukum yawmiz zina, alƙawarin ku ranar ado. Wa huwa yawmis sibti, shine ranar Litinin, fi awwalis sanati, a cikin warkon shekara. Awwal yawmin, wato harkon ranar da yafidu fihi Nil, ranar da ƙoramarsu take kwaran yadda ruwa, ita ce Nila Misra, ƙoramar Misra. Kenan ya jami'un nasu kullum, mutane su haɗu dukansu, fi zalikal yau, a wannan rana, adduha, lokacin wallaha, da ya shiga hadal jami'a, don dukkan gabaki ɗayansu kowa ya ga, wato kowa ya halarci wurin, da ya kuna azhara, don ya kasance mafi bayyana li mu'jizati, ga mu'jizai Annabi Musa. Na'am.
وقيل للناس هل أنتم مجتمعون لعلنا نتبع السحرة إن كانوا هم الغالبين.
Wakila linnasi, sai aka faɗa ga mutane, hal antum mujtami'una, ko ku kun taru, la'allana, tana yiwa mu, nattabi'u saharata, mu bi 'yan sihirin wannan, in kanu humul galibuna, in su suka yi rinjaye. Inna nasa jami'an yajtami'una, mutane gabaki ɗayansu sun haɗu, yu'rafuna hal taglibu saharata Musa am yaglibahum Musa. He suka ce to bari mu gani wane ne zai yi rinjaye, 'yan sihirin wannan za su yi rinjaye ko kuma Annabi Musa zai yi rinjaye. In kanat galabatu lis-saharati, in kuma 'yan sihirin suka ji rinjaye Annabi Musa, ba ƙauhe su wanzu ala dinihim, bisa addininsu, fala tabi'una Musa, ba za su bi Annabi Musa ba. Na'am.
فلما جاء السحرة قالوا لفرعون أئن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين.
Falan ma ja as-saharatu, lokacin da 'yan sihiri suka zo, ƙalu, he suka faɗa li fir'auna, ga fir'auna, suka ce a inna lana la ajran, to mu fa muna da wani lada na musamman, in kunna na hanul galibina, in mu muka yi rinjaye.
قال نعم وإنكم إذا لمن المقربين.
Sai fir'auna ya ce na'am, kuna da lada na musamman, wa innakum ku izan, idan har kuka yi rinjaye ga Annabi Musa, to laminal muqarrabina, kuna daga cikin waɗanda suke makusantana. In kuka rinjaye Annabi Musa, zan sa ku ku zama ‘yan hannun dama na.
قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون.
Sai Annabi Musa ya ce to ku ajiye abin da za ku ajiye, kenan ku jajjefa abin da za ku jefa naku na sihiri. Fal amru fihi, al'amarin a cikin shi, da izinin, ga izini, bi taqdimi ilqa'ihim, da gabatar da jefa wasu, tawassulan, saboda tsanantuwa, bihi, da shi, ila izharil haqqi, ya zuwa bayyana gaskiya. Ma tawassul bihi ila izharil haqqi, abin da ake tsanantuwa da shi ya zuwa bayyana gaskiya, to ja'izin, shi ma ja'izi ne. Laula zalika, wato ba don haka ba, da kana al'amru bil ilqa'i mamnu'an, da wato al'amarin wannan na jiha wannan da ya zama abin hana, da annahu sihirun, dan mi dan shi sihiri ne. Na'am.
فألقوا حبالهم وعصيهم.
Na'am.
وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون.
Fa'alqaw hibalahum, he suka jajjefa igiyoyinsu, wa isiyahum, da sandunansu. Wa qalu, he suka ce, bi izzati fir'auna, mun rantse da girman fir'auna. Inna kaji ko inna lanahnu galibuna, mu ne za mu yi rinjaye, ba kun yi barin jayen ba. A taubi sitti mi'ati na farin, he suka zo da mutane 600 indamu, a wajensu, isnani wa saba'ina ba'iran mawquratin bil jibali. Kana ji, kuma a wurinsu akwai raƙumi Wa'inda suke 76 ababen ɗarmewa a wajen wannan bil hibali, da wannan igiyoyi, wal asa, da sanda. Fa alqaw haza, he suka je wannan, fa kullama sarat hayyata, kowanne he zama macijiya, famtala alwadi, kana ji, he wannan kwari ya cika bil hayyati, da macijai. Kenan da igiyoyin nasu da sandunan nasu da sun jefa su duka macizai suke zama. Wa aqsamu, he suka rantse, bi izzati fir'auna, da girman fir'auna, su za su yi rinjaye. Shikenan fa alqa Musa ko?
فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يأفكون.
Sai annabi Musa ya jefa, ya ajiye sandan shi. Ya ajiye sandan shi, fa iza hiya talaqafu ma ya afikuna, duk hega ta tabi ta haɗiɗe dukkan abin da suka yi na tsahi. Alƙa Musa asawa, annabi Musa da ya ajiye sandan shi, fasarat su ubanan aziman, he ta zama macijiya mai girma, irtafa a anil ardi, kana ji, ta ɗaukaka daga ƙasa, ƙadira 80 zira'an, he da ta kai zira'i 80. Wabtala a kullum majtama a fil wadi min alhayyatin nashi'a min sihiri, he shikenan ta haɗiye duk abin da yake wannan kwari na daga wannan macizai na sihiri. Ibtala a kullum, he ta haɗiye su duka. Wata wajaha na hawa fir'auna, da ta haɗiye su gaba ɗaya, he ta ne wajen goga, ta ne fir'auna shi ma, ta ce bari in gama da kai. Wa huwa ala arshihi, shi kuma fir'auna yana kan gadon shi na mulki. Fasaqada, he fir'auna ya faɗo wa farra, ya tsere, ya huta da gudu, ala kadamai, ya riƙa gudu da kafafuwan shan gama, hatta da kala kasirahu, har he da ya shiga cikin wannan wato ɗakin nashi na keɓanta. Wa asabahu jaryanul badan, kana ji, he gudawa ciki ta same shi, shi fir'auna. Eh, wannan gudun da ya kai ko ya ga tsoro. To kana ji, wannan guda lam yafariqu, ba ta rabu ba da shi, hatta ma ta hayya mutu. Kullama jasala wa jalasa, ko da yaushe ya zamna, iza huwa yakarji minhu da'ima min shiddati fazaihi min as-sultan, kana ji. Ko da yaushe ya zamna, wannan guda tana fitowa daga jikin shi saboda tsananin tsoron da ya ji na macijiya. To ka ji fa, to ai a lokacin nan ne yawa Musa magiya, ko yawa annabi Musa magiya, he kama maciji, da ya kama ta he ta dawo sanda. To ya aka yi?
فألقي السحرة ساجدين. قالوا آمنا برب العالمين.
Ah, fa ulqiyas saharatu sajidina. Wannan 'yan sihiri shikenan sai suka yi sujada. Suka ce mun yi imani da Allah. Kenan wasajadu lillahi, suka yi sujada da Allah ga Allah, qalu amanna bi rabbil alamin. Sai suka ce mun yi imani da ubangijin talikai. Qala fir'auna ana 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 haza ana. Sai fir'auna ya ce wannan fa da ni suke, da ni suke, ni ne ubangijin talikai. Ka ji wata wurin kai. Sai qalu, sai suka ce a'a. Suka ce a'a.
رب موسى وهارون.
A ba kai ba, Ubangijin annabi Musa da Ubangijin annabi Haruna ne su ne kadamu Musa, suka gabatar da annabi Musa, ma'a anna Haruna, dan shi tare da cewa annabi Haruna a sanna min Musa, ya annabi Musa shekaru. Abin da yasa suka fara faɗin annabi Musa, da anna Musa, dan shi annabi Musa lam yadkhul fi ubudiyyati fir'auna, bai shiga ba cikin bautawar fir'auna. Amma Haruna, amma shi annabi Haruna, faqad kana istaraqahu fir'auna, ai fir'auna ya bautar da shi a cikin bani Isra'ila fi ma mata, cikin abin da ya wuce. Lamma qalu rabbu Musa, lokacin da suka yi ce ubangiji annabi Musa, alima laysa fir'auna, he aka yi sani annahu laysa fir'auna, to ba fir'auna ba ne. As-saharatu, su wannan 'yan sihirin, balagu min al-ilmi sihiri, sun kai matuƙa a wajen ilimin sihiri, mablagal kamala, kenan sun kai wannan matuƙa ta kamala a sihiri, manyan masanan sihiri ne. To fa ala haza, a haka ne yan baki ya kamata li kulli insan, ga kowane mutum, iza ta'allama ilman, in zai nemi sanin wani ilimi, to an ya ta'allama hu, ya nemi sanin shi, hatta ya bulugul kamala fihi, har ya kai kamala a cikin shi. Hatta saharatu, hatta an sihiri, lamma balagul kamala fi sihiri, lokacin da suka kai mutkamin kamala a sihiri, Wa ra'aw shay'an fawqa ma indahum, da suka ga wani abu ya zama sama da abin da yake wajensu, alimu he suka yi sani anna haza laysa min jinsi sihiri, wannan abin da ya rinjaye mu ba jinsin sihiri ba ne. Li'annahu balagul kamala fi sihiri, saboda su sun kai mukamin kamala a sihiri. Law kana haza sihiran, wannan da sihiri ne a yadda ba wanda yake da ilimin sihiri sama da su, to ma galabahum Musa, Annabi Musa da bai rinjaye su ba abadan har abada. Walakin sai dai lamma galabahum, lokacin da Musa, Annabi Musa rinjaye su, alimu he suka yi sani anna tilka mu'jizatul ilahiyya, wannan mu'jiza ce ta Allah, laysat min qubayl sihir, wannan ba daga sihiri ba ne. Fa amanu, he suka yi imani bilhini a cikin wannan lokacin, he suka ce amanna bi rabbi Musa wa Haruna. To na
قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر قال سوف تعلمون.
Kala Fir'auna, he Fir'auna ya ce, amantum lahu, amantum lahu, kun yi imani da Annabi Musa, qabla an azana lakum, tun gabanin ban muku ba izini, me yasa ba ku nemi ba izini na tun gabanin ku yi imani da shi? Haba Fir'auna, sun ga katiya za a yi su nemi izinin ka. Ai ba ku sun nema ba ko? Innahu, tun da haka ne ma, innahu la kabirukum allazi allamakum sihra. Kenan shine ma babban ku wanda ya sanar da ku sihiri. Ana fahimtu amarakum Musa, na fahimta cewa Annabi Musa ne ya umarce ku ko? Haza huwa shaykhukum, kenan Annabi Musa shine shehin ku, allazi allamakum sihra, wanda ya sanar da ku sihiri. Fa katama ankum shay'an galabakum, kenan da ya sanar da ku sihirin ya ɓoye wani abu, wani babban ilimin na sihirin ya zo ya rinjaye ku da shi. To kai Fir'auna, kai da kai ka nemo mutanenka dan banda abinka. To fa sawfa ta'lamuna, ai kwa za ku yi sani, za ku san me zai same ku. Kenan wa saharatu marra bihim Musa a qabla al-yawm al-maw'ud wa sa'alahum. Shikenan su wannan 'yan sihiri, Annabi Musa ya zo zai huce wurinsu. He suka yi musu, suka yi alƙawari. Ya tambaye su, in na rinjaye ku kun yi imani da Allah? Ƙalu na he suka ce na. He suka ce na hannu la yugallibuna sahirun abada. Suka ce mu manyan masanan sihiri ne, ba ɗan sihirin da ya taɓa rinjaye mu. Eh mana yau su Annabi Musa ai sha'anin ya ba sihiri ba ne. Inda ma tagallibuna, lokacin da ka rinjaye mu, na alamu za mu yi sani anna hazal amrul ilahi, za mu san cewa wannan al'amarin naka na Allah ne. Wajadahum fir'auna ala hazal hadis, he ko Fir'auna ya same su a bisa wannan zance. Kenan fa li haza qala, saboda haka ne ya ce inna haza la makarin makartumuhu fil madinati, wannan wani makirci ne da kuka haɗa makircin shi a cikin wannan gari. Qala fahimtu amrakum ana, na fahimci al'amarin ku yanzu, in ji Fir'auna. Fa'allimtum makaran, kenan kun sanar da wani makirci da ta ku zo minni, don ku karɓa daga gare ni mulkin Misra, mulkin Misra.
لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم أجمعين.
Ya ce la'uƙaɗi anna aydiyakum, duk zan bi in yayyanke hannunku, arjulakum, da ƙafafuwanku, min kilafin, daga saɓani. Kenan in yanke hannun dama, sai in yanke kafai hagu, haka zan muku. Wala usallibannakum ajma'ina, kuma zan giggice ku gabaki ɗayan ku a saman kututture na icce, duk in bi ku in kalkashe ku. Ya ba su wannan tsora. A ƙalula daira, he suka ce fira
قالوا لا ضير إنا إلى ربنا منقلبون.
He suka ce Fir'auna, ai la darara alaina fi zalika, ba wata cuta a gare mu cikin wannan. Ifa almashi ita, ka aikata abin da ka ga dama. Na hana mu la yadurruna shay'un, wani abu ba zai cutar da mu ba. Inna ila rabbina munqalibuna, mu masu juyawa ne zuwa ga Ubangijinmu. Kenan mu mun riga mun koma ga Allah, bin masu tsoron komi. Abinda muka waɗi daidai, Allah ya ba mu ladan shi. Abinda muka yi kuskure, Allah ya gafarta.